Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan kuma na alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. A Zuri'ar Arab kashi na shidda na Mr. Equals. Bismillahirrahmanirrahim. Daidai lokacin da direba ya zo ɗaukar su, dukkaninsu suka shiga motar, sai dai Khalid har yanzu bai taho ba. Sun fi minti 20 suna jiransa amma bai fito ba. Arman ya kalli direba, "Please mu je gida kawai, mai bi ya tafi da kansa." Haka suka tafi gidan. Sana na gefe kusa da Arman, ta kwantar da kanta kan cinyarsa. Wajen ƙarfe 3 suna zaune shi da Sauban a falo. Mama suka jiyo hayaniya a compound ɗin gidan. Dukka suka yi shiru, ba wanda ya fita. Suna nan a haka Afra ta leƙo. "Yaya Sauban, wai ku je in ji Daddy kai da Yaya Arman." Babu musu duk suka miƙe suka fito. Anti ce riƙe da Khalid tana zurfa ruwan bala'i, dan shi ba ɗan gida ba ne, ai ba shi ne zai sa a cuce shi ba yin shiru ba. Banda tsabar rashin mutunci su maida shi wani bare a cikinsu don yana cikin gidansu, ai na ga dai a wajen uwarsa yake ba wajen wani ba. Daddy ya fara gajiya da wannan bambamin nata, don haka ya haɗe rai ya ce, "Ya ina so in gyara al'amarin, ke kuma kina so ki ɓata. Ki bari fa abin da ki saurara ki ga abin da zan yi." Sun Sauban da Arman suka zube a wajen Dad, suna sun san laifin da suka yi. Daddy ya ce, "Me ya haɗa ku da Khalid?" Arman ya ce, "Daddy, zuwa yayi ya zane baby." "Yi min shiru shashasha, zane ta kamar yaya? Shi Khalid ɗin ba shi da hankali da zai zane ta? Kai Khalid, wai haka ne?" Gunguni Khalid ɗin ya fara, "A'a, ni ba zane ta na yi ba, kawai dan na dake ta ne saboda ta yi ba daidai ba." Daddy ya ce, "To ke kin ji dalili, amma kin zo kina ɗaga wa mutane murya salo, kowa ma sai ya ji abin da ya faru. Kai Sauban, Arman, kar ku sake dukansa, ba ɗan uwanku ba ne za ku masa haka. Kai kuma Khalid," ya faɗa yana kallonsa, "kada ka sake dukanta. Ba ka ga yarinya ba ce, ai faɗa ya kamata ka dinga yi mata ba duka ba. Yaro baya jin duka sai dai faɗa, ka ji ko?" Haka dai ya ci gaba da yi musu faɗa sosai kafin ya ƙyale su. Rayuwa ta ci gaba da ƙara tahowa tana tafiya ba tare da jiran kowa ba. Kwanaki sukan yi ta shuɗewa, satuttuka na wucewa, watanni suna zuwa suna haɗuwa suka ba da shekaru masu yawa. Shaƙuwa na ƙara shiga tsakanin Arman da Sana, haka da tsakanin Sauban ma. Fitowarsu kenan daga class su uku, Sana, Amra da kuma Afra. Kansu ɗaya, ba don bambancin kamanni ba, ba za ka iya kiransu da 'yan uku ne, don har girmansu iri ɗaya ne, haka zalika komai nasu iri ɗaya ne. Yanzu haka suna SS2 ne. Ita dai Sana ne murmushi take saki. Afra ta kalle ta, "Ke kuma Sana, meye kike ta wani murmushi?" Hararta tai tana murguɗa baki, "Ai kin san dai yau baby za su dawo ko? Ni wallahi na yi missing nasu in dai ban gansu ba." Amra sai ta yi dariya ta ce, "Jibe ta don Allah, sai ka ce wadda ta yi shekara ba ta ga bebin ba." "Eh na ji ɗin, ina ruwanki?" Sana ta faɗa tana sake dariya. "Jibe ta don Allah, sai ka ce wadda ta yi shekara ba ta ga bebin ba." "Eh na ji ɗin, ina ruwanki?" Sana ta faɗa tana sake harara Amra. Ai kam cikin sa'a suka tarar direban su har ya zo, don haka babu ɓata lokaci suka wuce. Sana jin take kamar ta karɓi direban ɗin, don gani take kamar baya gudu. A haka dai suka ƙarasa gida. Mama na zaune gefe, Arman da ke cire agogonsa sai daɗa kallon agogon yake, ya ce, "Mama, wai har yanzu baby shiru fa?" "Oh ni mama," ta faɗa tana dafe kai, sai kuma ta maida hankalinta kan ƙofa jin alamar tafiya ta ce, "To baby baby, to babyn baby, ai ga ta nan." Sana na shigowa ta jefar da jakar bayanta ta taho da gudu tana faɗin, "Oyoyo baby." Ta faɗa jikinsa da sauri ya ɗaga ta yana faɗin, "Haba baby."
Baki ga kin fara girma bane? Kin fa shiga secondary school. Turo baki tai tana murguɗa baki. Dariya ta bashi ya ce, "Iye, wato yau babyn kike murguɗa baki ko?" Bata ce masa komai ba ta yi wucewar ta ɗakin tana cire uniform. Binta yayi da kallo yana mamakin ta. Kenan wai har ta yi fushi. Tashi yayi zai bi bayan ta, sai dai wata uwar harara da ya ga Mama ta zuba masa ita ta hana shi ƙarasawa, ya dawo da baya. Ta ce, "Je ka ɗakin ka kawai ka kwanta, mu haɗu a falo Baffa, ka san dai yau Friday duk jama'a a gidan falo Baffa suke haɗuwa gaba ɗaya in gidan sun ci abinci, haka tafi ɗabi'ar su take.